أصدق الحديث كتاب الله، وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna godiya ga Allah ta'ala da ya hada mu a wannan yammaci na Juma'a, daren Asabar, 15 ga watan Dhulqa'ada, hijirar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam shekara 1442, kuma 25 ga watan shida shekara ta 2021. Allah ya hada mu a daidai wannan lokaci da muke karatu cikin wannan littafi Hadis Salafus Salih fi Tarbiyatul Abna, ana babban malami Muhammad bin Ramzan Al-Tami Al-Hajiri, Allah ta'ala ya masa rahama. Littafi da ke bayani akan koyarwa da shiyatarwar magabata dangane da abin da ya shafi tarbiyyar yaya. A karatunmu da ya gabata, har yanzu dai ba mu gushe ba, muna bayani akan a tarbiyyatu bit ta'sis. Haka ne ko? Tarbiyya tun daga tushe, tun daga asali. Mun kwana a shafi na 37, wato inda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ke tsoratarwa akan cewa nan gaba, wato la tattaba anna ko la tarkabanna sunnata man kana qablakum, ko lalle za ku koma ku ranka hauhawa kuna bibiyan sunnonin waɗanda suka gabace ku, wato ana nufin Yahudu da Nasara. Allah ta'ala ya kare ku. Nan gabar maka kwana, da fata abin da muka faɗa na daidai Allah ba mu lada, kuskure kuma Allah ya gafarta mana. Allah ba mu ikon aiki da abin da muke faɗa da abin da ake faɗi mana. Malam ya ce wa an Qutaila imra'atin min Juhaina anna yahudiyan ata an-nabiyya sallallahu alaihi wasallam faqala innakum tunaddiduna wa innakum tushrikuna taquluna ma sha Allah wa shi'ta wa taquluna wal ka'bati. فأمرهم النبي صلى الله عليه وسلم إذا أرادوا أن يحلفوا أن يقولوا ورب الكعبة ويقولون ما شاء الله ثم شئت. Har ila yau cikin karantarwa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam janibin tarbiyya, malam ya daka misali ya ce daga Kutaila, wata mata ce cikin kabilar Juhaina, tana ba da labari cewa anna yahudiyan, wani ba Yahudi, atan nabiya sallallahu alaihi wasallama, ya zo wajen Annabi sallallahu alaihi wasallam. Faqala, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce da shi innakum tunaddiduna, lalle ku kuna sanya wa Allah kishiya, wa innakum tushrikuna, lalle ku kuna shirka, kuna hada Allah da wani. Taquluna, shirkan da kuke yi shine kuna faɗa ma sha Allahu wa shi'ita, kukan faɗa Allah ya so kai ma ka so, ko abin da Bahaushe kan ce in Allah ya yarda ka yarda.
Wa taquluna, kuma kuna faɗa wal ka'aba, bi ma'ana kuna rantsuwa da ɗakin Ka'aba. Fa amarahum annabi sallallahu alaihi wasallam, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya umarce su idza aradu an yahlifu, idan sun yi nufin su rantsuwa, Annabi ya ce an ya kulu, su faɗa wa rabbil ka'aba. A maimakon su ce wal ka'aba, Annabi ya ce ku ce na rantse da ubangijin ɗakin Ka'aba. Wa yaquluna ma sha Allahu thumma shi'ita, sannan kuma su ce in Allah ya so sannan ka so, ko haka Allah ya nufa sannan kai ma ka yadda, ko sannan ka yadda. Ina fata mun gani. Ala kulli halin, dama abu mabi barna cikin dangogin laifuffuka babu kaman shirka. A nan Annabi sallallahu alaihi wasallam sai karantar da su ɗayanta Allah shi kaɗai, kar a haɗa shi da kowa. In za a yi rantsuwa, dama ya tabbata cin hadisi Annabi ya ce kar ku rantse da ubanninku, ko kar ku rantse da kakanninku, wanda duk ya zan zai rantse cikinku falyahlib billahi aw liyasmut, ya rantse da Allah ne ko kuma ya shiru. Hakan nan cikin zantuttukanmu na yau da kullum, Allah ta'ala bai yadda ka ce idan wani ya so ko idan Allah ya so wani ya so ba. La, wannan shi ma nau'i ne na shirka. Abin da za ka faɗa kawai idan Allah ya so.
Ina fata mun gane. Amma ka adafinsa da wawin wanda wani lokaci yana fa'idantar da taswiya, kenan da shi da Allah ne suka so, kenan ko da Allah ya so shi bai so ba, ke da abin ba mai yiwa ba ne. Ina fata mun gane. Sai Allah ta'ala, sai manzo Allah sassa mai hana mu mu ɗauki Allah ko mu ba Allah hakkinsa shi kaɗai, kar mu haɗa shi da kowa. Mun gane ko? Wannan kuma wani abu ne wanda yake yana tafiya a cikin harshen mu da yawan mu ko? Akwai nau'ukan shirka wanda muke yi yau da kullum. Wannan dan ina ga Allah, ina ga Allah, ina gare ka. Ko ana faɗa ko? Ana faɗa haka ko? To kaga duk sun shiga cikin waɗannan dangogin abu. Na dogara ga Allah kuma ya dogara gare shi. Ko ba haka ba ne ba? Shi ma wannan dai shirka ne. Ina tsoron Allah, ina tsoron wani. Ko a ce ka ji tsoron Allah, ka ji tsoron mata. Kun gane? Dukkan waɗannan ababi na tauhidi baya halasta. Ina fata mun gane wannan. Allah taimake mu. Hakan nan dan Allah dan annabi duk suna ciki. Kun gane ko? Hakan nan saboda manzan Allah duk suna ciki. Dukkaninsu waɗannan suna cikin nau'ukan shirka. Manzan Allah yana da kima, yana da daraja, amma darajar shi bai kai na Allah ba. Bawan Allah ne shi. Ina fata mun gane. Allah taimake mu. Na'am.
Kakan saurari tashan Federal Rediyon Tarayya da safe wanda yake addu'a maganar waliyai?
Ba na ji gaskiya.
Yakan ce albarkacin Annabi Muhammadu.
Eh, dukkan waɗannan zaka ji suna faɗa dan albarkan annabi, har ma da waliyai da sauransu, su ma sun samu shiga. Ta dukkan waɗannan baya halasta. Ina ba da mun gani. Duk kalmomi ne wanda zaka ji suna ba dan alfarman ma'aiki ko? A'a. Duk mun gane waɗannan duk babu kyau a babin tauhidi. Ina fata mun gane. Kuma yanda za ka yi ka nuna kana tare da manzan Allah kenan, abinda manzan Allah ya ce ba kyau ka yadda babu kyau, ko ba haka ba ne ba? Manzan Allah ba a ɗaukaka shi a bashi matsayin da ba nashi ba face sai ya taka birki. Kuna ji wasu 'yan mata suka zo ranar sallah ko suna faɗin wasu kalmomi a gaban Nana Aisha, suna waƙe annabi, suna kwarzanta shi, suna wa fina rasulullahi alama ma fi gadi ko suna ga maga manzan Allah da ya san abin da zai faru gobe. Annabi nan da nan ya taka musu birki, ce ba wanda ya san abin da zai faru gobe sai wa? Sai Allah. Haka na wanda ya ce ma sha Allah wa shi'ita. Annabi ya ce aj'altani lillahi niddan, ka sanya ni in zan kishiyan Allah ne? Shi yasa wato malaman tauhidi suka ce hatta irin abubuwan da akan rubuta da sunan zane wani lokaci a ƙofar masallaci, nan sai a sa Allahu, nan sai a sa Muhammad. Wato kai ka ce sawa'in juna ne. Ina ba da mun gane. Dukkan waɗannan babu kyau. In za ka rubuta sunan Allah, ka kabbara sunan Allah. In ya zama dole sai ka rubuta ka haɗa ga Allah ga manzan Allah, ka kabbara sunan Allah kai manzan Allah hajam ɗin shi bai kai na manzan na Allah ba. Ina fata mun gano ne. Saboda daga babin tauhidi abu ne wanda yake mai faɗin gaske, sai mun yi taka tsantsan. Kuma wannan saboda rashin halartar karatu, saboda zami yana kama da yawa hatta ahlus sunna zaka ji irin waɗannan kalmomi a bakinsu dan alfarman ma'aiki, albarkan manzan Allah, ko ba haka ba ne ba? Ita irin waɗannan saboda mutane sun yi nesa da karatu. To abin ba ya fi ka abin mamaki, wai an yi sallan kunuti har da yan izala sun tafi, ko ba haka ba ne ba? Kun yi shiru. Ba haka ba ne ba? An shelanta za a yi sallan kunuti, ko ba haka ne ba? Da yan izala da yan ɗarika da yan waye da yan waye duk an tafi. To ka san fitina dama in ta shigo haka ne take. Kowa sai saboda ana nema fita ke da na fasan dama mutane. Amma shin akwai wata sallah ta kunuti a sunnar annabi? Tambaya. Ko dai ba ku sani ba ku? Allah ya taimake mu. To amma sakacin da al'umma suka yi, Na aka daina addu'an. Shi yasa lokacin da mutane suka fahimci cewa la malja'a wa la manja minhu illa ilayhi, ko ba gani ba, duk sai aka ɗunguma, aka manta da bayanai sunna yake, ya aka yi, ya ake ko duk sai aka tafi. Allah ya shetar da mu. Wa an Jabir bin Abdullah radiyallahu anhu anna rajulan ata an-nabiy sallallahu alaihi wasallam fakallamahu faqala ma sha Allah ya'ani wa shita, faqala wailaka aja'altani wallahi adlan, ko aja'altani walillahi adlan, qul ma sha Allah wahdahu. Wato gaba hadisin Jabir dan Abdullahi, sahabin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ya ce wani mutum ya zo wajen Annabi sai magana da Annabi. A cikin maganarsa sai ya ce ma sha Allahu ya ni wa ta, wato in Allah ya so ka so, Allah ya yadda ka yadda. Kun gane? Faƙala Annabi ya ce waila kai canka, a ja'altani walillahi niddan, ka sanya ni ne in zan kishiya ga Allah. Wannan ruwayan a ja'altani lillahi niddan, kun gane ko? Ko adalan, ka sanya ni ne in zan wato daidai da Allah. Qul ma sha Allahu wahdahu, ka ce Allah ya so shi kadai. Na ba don gani. Shi yasa ko kai Alhaji, ko kai yallaɓai, ko kai honorable, idan 'yan siyasa ko maroƙa ko sun zo suna wuce waje wajen yabanka, ka rinka ƙoƙari kana taka musu birki. Wani lokaci su ɗauki sifan Allah su sa maka, ko ba sa yin haka? Wani lokaci kai da kanka ka san abin da ake faɗa a game da kai ƙarya ne, baka kai ba, ko ba gani ba. Amma ga mutum yana kumburo-buro, yana ƙobobo nan saboda an ziga shi, za a kai shi a baro. To in ba za ka zuba, in ba za ka ɗauki ƙasa ka watsa masa ba, to taka masa barki da Allah ku daina. Ina fata mun gane wannan. In ba haka ba landanan sai su kai ka su baro. To babu mafi haɗari ma a ranka wato ɗaukan hakkin Allah ana sa maka, kai kuma ka yadda ko kuma kai shiru. To ai shi shiru akan barna shi ma barna ne, kuma yarda ne ai ko? Haka ne ko? Allah ya taimake mu. Malam ya ce wa qama khatiban bayna yaday Rasulillah sallallahu alaihi wasallam faqala man yuti Allah wa rasulahu faqad rashad wa man ya'sihuma faqad gawa. Qala bisa al-khatib anta qul wa man ya'si Allah wa rasulahu. Kun gane wannan hadisi khatib, wato wannan hadisi ya ce malam ya ce wa qama khatibun bayna yaday nabi sallallahu alaihi wasallam, wato wani mai huduba ya miƙe gaban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wajen hudubatul hajin shi, sai ce man yuti Allah wa rasulahu, wanda dai ya da'a ga Allah da manzansa faqad rashada, wannan ya shiryu. Sai ya ce wa man ya'sihi ma, wanda ya saba masu faqad gawa, shi kan ya halaka, ya tabi, ya baci. Qala, sai annabi ya ce bi isal khatibu anta, kai tir da mai magana, kai tir da kai da irin wannan maganan da kake. Qul wa man ya'si Allah wa rasulahu, in za ka yi magana ka ce wanda ya saba ma Allah, wa man ya'si Allah wa rasulahu, wanda ya saba ma Allah da manzansa. Me ya bambanci? Can ya ce wa man ya'sihima, nan kuma ya ce wa man ya'si Allah wa rasulahu. Menene munasabar da ya sa manzan Allah ya hana shi ya taka mashi birki? Ana akwai magana guda biyu. Magana ta farko, wato wajen haɗa su da ya wajen damiri, wanda wannan damirin wato tufidu taswiya bain Allah war rasul, bain Allah war rasul. Kun gane ko? Wato kaman wannan da ya ce wa man ya'sihima a maimakon wa man ya'sillaha wa rasulahu, sai suka ce kamar nan akwai wani nau'i na ya haɗa Allah da manzansa. Amma dan da ya ce wa man ya'sillaha wa rasulahu, ko wanda ya saba ma Allah ya saba manzan, kaga nan an gabatar da Allah akan manzan Allah sassa. Ina ba da mun gani wannan akwai nau'i na girmama Allah sama da wancan jimlan. Wasu malamai suka ce shine wannan shine fikin, amma wasu malamai suka ce a'a ba shi ne fiqihun ba, shi ma a cikin wannan babu wani shirka. Ai ya tabbata a cikin hadisi, wato Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama wato ya yi magana dangane da abin da ya shafi abin nan za ka ta'amal iman ko wato ya ɗanɗane ɗanɗanon imani. Na daga ciki Wato Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce an yakuna Allah wa rasuluhu ahabba ilaihi mimma siwahuma. Ko? Kun tana ko? Annabi ya ce mutum ya zan Allah da manzansa sun fi soyuwa gare shi, ahabba ilaihi mimma siwahuma. Nan shi ma kun ga da zamiri. Suka ce saboda haka wannan ba illa ba ne, ya zo a cikin hadisi. To amma menene dalilin da yasa Annabi ya hana shi a nan? Sai malamai suka ce illar da yasa Annabi ya hana wannan huɗuba ne ake yi. To shi kuma huɗuba lokacin da ka tara mutane kana son ka yi musu jawabi, to mutane ne iri-iri ka tara su. Akwai 'yan birni, akwai 'yan ƙauye, ko ba ga wani ba? Akwai wayayyu, akwai 'yan garinmu, ko ba ga wani ba? Akwai masu wato saurin fahimta, akwai masu takurarren fahimta, ko ba ga wani ba? Saboda haka ana buƙatan duk lokacin da za ka yi adireshin mutane public, mutane daban-daban sun taru, to ana son ka yi bayani ne irin wanda kowa zai gane ya fahimta. Ina fata mun gane. To akan wannan shi yasa shine Annabi ya ce ka ce wato kada ka takura, ka wasu a bayani yanda kowa zai gane. Kamar yadda shi kanshi Annabi sallallahu alaihi wasallam ai so tare da yawa idan ya tara mutane adireshin nasu, an ya faɗi kalma aka ce a ada ha talatan, ko yakan maimaita su uku don ma'anan ya fito fili, wanda bai ji ba ma da kyau ya ji ainihin abin da Annabi ya faɗa kuma ya fahimci ainihin abin da Annabi ke nufi. Ina ba da mun gani. Wannan magana ta biyu ita ce mafi daidai sama da wacce ta farkon da suka ce wato Annabi ya hana shi ne saboda ya hada damiri ɗin. Malam ya ce fakana Nabi sallallahu alaihi yunkiru alaihim al-khata wa yu'allimuhum as-sawaba. Wato Annabi sallallahu alaihi ya kasance wato idan sahabbai suka yi abin da ba daidai ba na kuskure, Annabi sallallahu alaihi yakan musu inkari, wato yakan nuna ba haka ba ne, wa yu'allimuhum as-sawaba, ya karantar da su ga yanda ya kamata su yi. Idan malam ya ce kenan hadal inkaru, kaga irin wannan inkarin ya kunu fi mas'alatul i'tiqad, yana iya kasancewa a cikin mas'alar i'tiqadi. An zo ana wasa ka ana ce maka wane ne wane ne wane ne, an ce mai hannu duka dama. Ina mai hannu duka dama nan? Hannun mu nawa suke? Wanne ne wanne da wanne? Na'am? Dama da hagu ko? To kaga alal aƙalla in ma baka ɗauke ta ka kai to wani matsayi ba, da aka ce maka hannunka duka dama an yi ƙarya. Ko ba ne ba? Ta yiwu ai ba ana nufin a kyauta ne ake nufi. Sai to shikenan sai mu koma can cikin hadisi. Annabi sallallahu alaihi wasallam da ya gaya mana Allah ta'ala wato yana ɗaga wanda ya so ko ya kuma soke wanda ya so, yana bayarwa yana kaza, ya ce ƙarke sai ce kila ya dan rahmani yamin, haka ne? Ya ce dukkanin hannun Allah mai rahama menene? Ka ga ɗauki zubar Allah amma ana gaya maka haka sai ka kai dakata, ba kyau, shirka ba kyau. Mun gane ko? Saboda haka idan ana yin idan shirka a cikin itikadi, wa fi mas'alatil akhlaqi, haka nan a cikin mas'alar ɗabi'u, wal mu'amalati, haka nan cikin mas'alar mu'amaloli na yau da kullum, wasuluk, haka nan mas'ala cikin mishkila cikin abubuwan da suka shafi suluki, wato tun daga yanayin sa tufafin mutum da sauransu, da yanayin wato activities nasu da sauransu. Malam ya ce ka inkarihi sallallahu alaihi ala rajul alladhi bala fil masjidi, kamar da yanda Annabi ya inkari ga mutumin nan da ya fi tsari a tsakar masallaci, a masallaci. Ai kun tana shigo? Fa na Anas bin Malik radiyallahu anhu kala, wato hadisi daga Anas dan Malik Allah ta'ala shi kara mashi da ya ce bainama nahnu fil masjidi, wata rana muna a masallaci ma Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, idh jaa arabiyyun, sai wani balaraban kauye ya zo, faqama yabulu, kawai sai beke yana fitsari. Kai an daɗe ana bauta a duniya.
Faqala ashabu rasul mah mah, sabban annabi suka kai bari, baka da hankali ne. Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, sai manzo Allah ce la tuzlimuhu, kar ku razana shi, kar ku firgita shi. Kun gane ko? E da'uhu, tunda ya fara ba shi ya gama, ku ƙyale shi. Fatarakuhu, sai suka bar shi hatta bala, sai da ya gama fitsarin shi tsaf. Summa inna rasulullah da'ahu, sannan sai annabi ya kira shi. Faqala lahu, sai annabi ya ce inna hadhihi almasajida, kaga irin waɗannan masallatai, la tasluhu li shay'in min hadha al-bawl, bai dace da wani abu na irin wannan fitsarin ba, walal qazar, duk wani nau'i na ƙazanta bai dace a zo da shi irin wannan wurin ba. Innama abin sani kaɗai shi da zikirillah, duk inda kaga gini irin wannan an gina shi ne dan ambatan Allah, wasala ay sallah, wa qira'atul qur'an, a karanta alqur'ani. Au kama kala, shakka daga mai ruwaya, ko dai haka annabi ya faɗa ko ya faɗi kalmomi makamancin waɗannan. Qala rasulullah sallallahu alaihi wasallam, sai annabi ya ce qala fa amara rajulan, annabi sai ya umarci wani mutum min alqaumi, cikin mutane masu tsawon nan ko, faja'a bidalu min ma'in, yasa ya ɗibo guga ɗaya na ruwa, fashannahu alaihi, sai zuba akan wannan fitsarin. Inna hadhihi almasail kullaha tarbiya, mala ya ce dukkan waɗannan ba masail dan ana gaya maka tarbiya ne annabi yake ba su hankali. Kun ga a cikin wannan akwai fiqihu mai yawan gaske. Na ɗaya daga cikin abin da za mu lura da shi, duk mutumin da aka ce baya da wayewa na ilimi, ba ma ya da wayewa na shiga jama'a, to ran da duk ya shigo sai an yi haƙuri da shi. Ko ba haka ba ne? In ba haka ba dai kaga an kewaye wuri, ko dai da ba kafet irin yanzu, ko ƙasa ne da sauransu, amma dai tun da kaga an kewaye kuma alal aƙalla an zauna, ko ba sallah ake ba ana magana, sai ai wajen nan dai bai dace a ce kana fitsari ba. To amma abinka da mutumin can, shi yasa na ce sai an yi haƙuri da shi. Abu na biyu, wato yana nuna maka irin girmama sha'air, wato duk wani abin da ke da alaƙa da addini, musamman ma masallaci, irin yadda sahabban annabi suke ɗaukan shi da kima, yasa ana farawa suka yi atakin ɗin shi. Abu na uku, yana nuna mana yanayin yadda sahabbai ke girmama maganan annabi. Ko ba gane ma? Suna atakin ɗin shi, annabi ya taka masa birki kuma suka taku. Ku kalli abu darasi na gaba kuma, wato irin kyautata da'awa ta annabi sallallahu alaihi wasallam. Ya kira shi ko ya masa karatun da zai gane hankalinsa, ko ya masa karatu, ce bawan Allah, irin wannan wuri in ka ga gini irin wannan ba a gina shi don fitsari ko don kaza ba, an yi don ba shi yasa ƙarke ya ji daɗi ba. Waɗannan sun sausasa mishi, wannan ya sauƙaƙa mishi, ya ce Allahumma arhamni ya Muhammadin wala tarham ana ahadan. Ya Allah, ni da Muhammadu ka ji kanmu, banda ni ko banda mu kar ka ji kan kowa. Eh to inda ka ciki bi ba nan da Argungun ba, shine ya bashi abin. To da yawa akwai basa, ku duba hadisin Muawiya mana, ana cikin sallah liman sai ya atisha, ya ce yarhamukallah. Ya ji ana cewa idan mutum ya atisha ku ana gaishe shi, annabi ya ce idan ɗayan na daga cikin haƙƙin musulmi akan musulmi in ya atishawa a gaishe shi. Ana sallah kawai wani ya ce hacce, ya ce yarhamukallah. Sahabbai kowa sai ya bai goshi a zo ya ce sai ku yi. Shi ya yi sunna. Iya zalika mabalaghu min al-ilmi.
Shi yasa yake cewa shi bai taɓa ganin ƙwararren malami wanda ya iya karantarwa irin manzan Allah ba. Shi yasa da aka gama sallah sai manzan Allah ya kira shi, ya ce wallahi annabi shi bai mun kallon banza ba, shi ko san harare shi. Ya ce bai daka mashi tsawa ba, ya ce bawan Allah, idan ka ga ana sallah irin wannan baya halasta a yi komi, ko bai dace a yi komi ba, sai a yi zikiri, a yi karatun Qur'ani, a yi wannan, a yi wannan, a yi wannan, a yi wannan. To wannan yana nuna mana darasi mai girma. Ɗan uwa masu da'awa, ya zan ana da sauƙin hali, ana da taushin harshe, ko banda kausasawa, banda tsanantawa, banda ɗaukan wato banda dai kaushi. Allah ya ce manzala walau kunta fazzan galizal qalbi lam faddu minhu. Ko da abin da aka yi ba daidai ba ne, matsayin laifin ya kai wani girma, to yana da buƙatar ka san wasu irin mutane kake magana da su. Wani ƙoƙarin wannan kalmar da ka faɗa, wato sai ka ƙyamatar da shi sunnan gaba ɗaya. Na taɓa baku misali lokacin da ake rikicin wato itikafi. Shin a iya yin itikafi a masallatan da ba masallatan can guda uku ba, ko ba za a iya ba? Kun san an ta kai komo akan wannan matsalar ko a garin nan. Mu tuni muna da fahimtar za a yi. To amma dai ba mu yadda mai musu ko mai faɗa da wanda suke da ra'ayin ba za a yi ba. Fahimta ce haka suka gani. Sai wani ba ɗalibi sai tambayi malam, mene hukuncin yin itikafi a masallacin da ba masallatan nan guda uku ba, ba masallacin Ka'aba ba, ba masallacin Annabi ba sama, ba masallacin Qudus ba? Buɗe bakin shi sai ya ce, da ka je da wanda ya je ya yi itikafi a ɗaya daga cikin a masallacin da ba waɗannan ba, da wanda ya ce da ka je ka itikafi a masallacin da ba ɗaya masallacin ba, gumma ka je gantali. Shuk. Yanzu ba ma ami wanda bai san komi ba, ko kai da kake da karatun sai ka ji shi, sai ka ga abin kai ba fasaha ba hikima, ko ba haka ba ne ba? To ina ga wanda yake shi yanzu ne hadisu ahadin, bai daɗe, bai yanzu ne yake jin daɗin yake shigowa, yana ma bakin ƙofa bai shigo sannan ba sosai. Kun ban ji magana? Wadda haka ana son a matsayin mai da'awa ya zan yana da uslubi mai kyau. Kullum kar ka zan mai tsanani, kuma kar ka zan wato irin abin da mutane sukan ce etisalat ko? Allah ya kyauta. Mala ya ce fatarbiyatu ta'asis, kaga tarbiyya tun daga asali, foundation, yato wallahi al-murabbi, wato shi mai tarbiyya zai jibince shi ma a tifil sagir, tare da yaro ƙarami, munzu an yulat, tun daga lokacin da aka haifi yaron ake fara masa irin wannan tarbiyyan, ila an yusbiha rajulan, har zuwa lokacin da yaron zai waye gari ya zan mutum. Na ba da magani. Da zaran an haihun nan, ko kuma matan kafin a haihun nan ana fara tunanin aure, to ba fa zama sunan wani. Ina ba da magani. A tashi a ta faɗi tashi ana ƙoƙarin gano yaya za a yi, menene mali wa ma alayya. Allah ta mana gudunmuwa. Wannan shine karken wannan babi din. Da fatan abin da muka faɗa na daidai Allah ya ba mu lada, kuskure kuma Allah ya gafarta mana. Allah ya ba mu ikon aiki da abin da muke faɗa da abin da ake faɗi mana. Abu na biyu, tarbiyatu tasihih, wato tarbiya da gyara. Kun ga can ya kasa mana tarbiya gida biyu, bit ta'sis, tun daga asali. To shi wannan ya riga ya girma ya taso, ki da ma ya saba. Ina ba da mun gane.
Shi kaga gyara mashi za a ɗauke shi ne daga kan wani abin da ya saba a dawo da shi zuwa kan abin da bai saba ba. Shi ne malam ya ce, amma tarbiyyar tasih, amma tarbiyya ta a gyara wa mutum wani kuskure da yake kai, fahiya mushkila. Malam ya ce tarbiyya ce wacce take ɗauke da take cike da mushkila, walaysa bi imkani hallu hadhihi al-mushkila bi sahula. Yace ba abu ne mai yiwuwa a warware wannan mishkilan da sauƙi ba, a sai an yi kaman ana yi. Li'anna al-murabbi qad istawa uduhu, domin mai tarbiyya idan sanda ne dai ma a hannunsa, sandan ya riga ya miƙe ya kuma bushe akan haka. Sandan da yake nufi a nan shine shi wanda ake son a yi wa gyaran. An ce sanda tun yana ɗanye ake lankwasa shi, idan ya tsufa ba, idan ya bushe fa, sai dai karyewa, ba zai miƙe ba. To mas'alar yaron nan ya riga ya taso, ko wanda ake sa masa gyaran nan ya riga ya taso, to ka tada shi daga kan abin da ya saba, to kana da buƙatan jajircewa, kana da buƙatan sanya hikima, kana da buƙatan sanya dabara, kuma kana da buƙatar haƙuri. Musamman ma ɗan wanda za a yi wa gyaran yana gaba gare ka, kila ko a shekaru, kila ko a ilimi, kila ko a kan wani matsayi, musamman ma ta duniyan nan don ita ka fi ɗauka a ido. Li'anna ba'dhan nas, yake wanda ga cikin mutane zaka ga istiqamatu ta ta'akhkhar, shi kanshi miƙewan shi sai daga baya ne. Wani bai ankare ba akan kuskure sai bayan ya girma, shi a karan kanshi zai gane, e gafa matsala, yanzu ana son a gyara, ya kamata. Saboda haka fa yasa mu an kibar, in Allah ya taimake shi bayan ya girma sai ka ga ya miƙe. Ai da yawa akwai wanda kayan ala shirya ne da farkon al'amari, amma kuma ƙarshen al'amari Allah ta'ala ya shirya kayan shi. Fa yabda'u bil ihtimami bi auladihi, sai ya fara ba da kula ga 'ya'yan shi. Akwai wanda da haihuwan kawai ke ratata, yayi auren kawai dai sha'awa, ya haifi yaran ga su nan, ba ruwan shi da sallansu, ba ruwan shi da azuminsu, ba ruwan shi da kaza. Ka san akwai wanda shi yana tsarewa 'ya'ya da iyali abinci da sutura, zai ba su mai kyau su ci, zai ba su mai kyau su sha, zai ɗanka musu mai kyau, amma ibadansu babu ruwan shi. Har ma idan ana matsa musu akan ibada ya rinka ganin an takura musu. Kamar yadda wani bawan Allah ya kwamitin 'ya'yan shi akan abin nan karatu boko. So weekends maman sai ta matsa sai sun je islamiyya, shi kuma ya ga ba fa zai yi ba, yaran nan fa suna wahala fa. Shi tun 7 fa za su fita gida fa sai ƙarfe 6, kuma wani lokaci a ce za a sami sannan ɗan sati da lahadin. Wallahi ya marsisi ya hana su zauna su yi bacci su kalli TV. To ta yi rayuwar mutum haka ne a farko, bai san ya ce ma yaro ya sallah ba, bai san ya ce ma matarsa ta yi sallah ba, bai san dai ya saita gidan shi ya gyara shi bisa sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam ba. Amma daga baya sai ya ji karatu, sai ya gane ya yi kuskure, ko ba haka ba? Saboda haka fa yabda bil ihtimam bi auladihi, sai ya fara ba da kula ga 'ya'yan shi, wal amala ala islahihim, ya fara kai komo wajen gyara 'ya'yan ba da an saru kibaran, bayan sun riga sun girma. Wa huna labudda an ya akhudha haula al aba bi a'zami janibin. Yace to a nan malam ya ce zai ba da shara, babu makawa su irin waɗannan iyayen da suka fahimci sun yi sakaci a farkon al'amari, to babu makawa uba ya yi riƙo, ya yi ƙoƙarin riƙo da janibi mafi girma cikin jawanib na tarbiyya.
Wani janibi ne? Wa huwa alqudwati was-salah, shine kai ɗin ka zan kai ne babban abin koyin, ka zan kai ne ainihin gyararren. Anta kal'ab, ina ba da mun gane. Yanzu sai a waye gari da baka damu da sallansu ba, to sai ka yi ƙoƙari yanzu ka gane cewa ka yi kuskure, to ka rinka sallan kai kuma ka rinka tasa su kuna zuwa. Na ba da magani, ka rinka zuwa makarantan kai kuma ka rinka tasa su kuna zuwa. Duk abubuwan da ka sani wanda kake yi ka taso wanda ba daidai ba, to su gani kana yi. Idan suka ga kana yi na daidai ɗin, to za ka samu sauƙi wajen aza su su masu. Ai an yi atani bi islahi nafsihi, shine kai mai ƙoƙarin gyara wani yaro wanda musamman ya tasa, to ka ba da kula sosai wajen gyaruwan kanka. Summa bi tadarruj ma abna'ihi, sannan a hankali kuma ka yi ƙoƙari wajen gyaran 'ya'yan su ma. Fa idza waqa min ahadihim khata'un, idan kaga wani kuskure ya faru ga ɗayansu, fala yuwafiquhu alaihi idza fa'alahu, kar ka goye bayan shi idan ya aikata. Wa yahawil qadar al-mustata ay yunabbihahu, mutum ya yi ƙoƙari gwargwadon yadda zai iya wajen faɗakar da shi yaron nan da hikima da dabara. Wa min al-khata'i al-ana, malam ya ce yana daga cikin kuskuren da muke fuskanta a yau, annahu idza jaa al-ibn ila al-majlis dakhilan, misali da uban shi yana zaune a nan, ko a ƙofar gida ne, ko a zaure ne, ko a falo ne, yaro yana son ya zo wajen baba, sai ya taso sai ya shigo inda baban yake. Ya ƙula wal ab idhab, uban sai ya kore shi, ko wani kullum kuma ka shiga gida. Malam ya ce yin hakan kuskure ne. Idan kenan anta al'ana akhrajtahu min al-majlis, yanzu ka kore shi daga inda kake zaune, to fa mimman ya sai ta'allam, wajen wa zai je koya, ina kuma zai je fira? Kun fahimta maganar? Ba cewa ake ko da yaushe ‘ya'ya zan suna ɗamfare da iyayensu ba. A'a, dole akwai lokacin da za a ba su dama su ma su shiga zan su saba da jama'a, kuma su samu tarbiyyar idan babansu na da baƙo, to abin da za su yi kawai shine su gaida baƙon su tafi. Ina ba da mun gane. Ko idan suna tare da baban sai baƙo ya zo, abin da za su yi su gaisa da baƙon su ba su wuri. Ina ba da mun gane. Don wannan shi an yi bayanin shi, ba daidai ba ne ya zan kuma kana tare da 'ya'yanka kuna tattaunawa, aminanka ko wasu baƙi sun zo kuma kuna ɗan tattaunawa, yaran su ma suna sa baki ba. Wannan ya saba ma tarbiyya. Ina fata mun fahimci wannan. To dole sai an sabar musu, amma kana zaune kai kaɗai, yaro ya zo, ka san yaro yana yakan ji takama, ya ji ƙwari, ya ji daɗi a ce ga shi ga baban shi, ko ba wani ba. To ya zo ka kore shi, shine malam ya ce na kake zurbi. Au idza zahabta ila majalis ulama, ko kuma Allah ya taimake ka kai mai zuwa majalisi ne na karatu. Yanzu ga mana a masallaci, wasunmu wato karatun ne ma babban abin da ya kawo su, ko ba haka ba ne ba? To au lil muhadarat, yakan je wajen malamai don samun muhadarori, karatuttuka, amma sai a ga la ta'khudhuhu ma'ak, sai ka zo kai kaɗai baka zo da ɗan ba. To fa mata turidu an yata'allama salah, baka zuwa da ɗanka makaranta, baka zuwa da shi majalisin ilimi, to ina kake son ɗanka ya je ya gyaru shi kuma ina zai koyi darasi? Na ba da mun ban kenan abin da malam yake ƙoƙarin nuna mana, ashe duk lokacin da zaka zo makaranta, musamman karatu irin wannan jama'i wanda ana haɗuwa da kowa da kowa, riƙo hannun yaron shi ma ya zo ya zauna. Ina ba da mun gani.
Amma wannan bai hana in yana da inda yake zuwa makaranta a daidai wannan lokacin ya tafi karatun daidai shi. Amma dai da ka bar shi a gida ya ta ƙiriniya a irin wannan lokacin, ita kanta maman shi tana son ta zikiri ba dama. Ka san yara inda aka ce suna nan, daga wannan ya takali wannan ne, sai wannan ya kaza, sai wannan, ko ba haka ba ne ba? Kuna dai ganin yadda ake fama. To sai ka zo da shi masallaci, komin ƙirinin yaro a gida in ya zo masallaci sai ka ga ya rage. Yaran nan inda a ɗakin mamansu suke ba haka za su zauna ba. Ko haka za su zauna? An yi bari-bari ya kai sau 100 amma yanzu kaga tun da suka zauna tsit. To sahabban Annabi sallallahu alaihi suka zo da yaransu masallaci. Akwai tana kissan wato Abdullahi dan Umar da Umar mana. Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa inna mina shajari shajarun, ko wata rana babul Imam Bukhari ya kawo hadisin a cikin Sahih Bukhari. Ana zaune Annabi sai ya ce lallai a cikin bishiyoyi akwai wata irin bishiya la yasqutu waraquha, ko ya ce wanda ganyenta baya faɗi, misalin ta kamar misalin mumini ne. Yake ku bani labari wata bishiya ne wannan. Sabbai suka tsit, ce fawqa annasu fi shajaril bawadi. Wani ya ce goruba ne, ai baka ganin ganyen goruba a ƙasa ko? Wani ya ce giginya, wani ya ce kaza, wani ya ce kaza. Abdullahi dan Umar yana ɗan ƙarami sai ce fawqa a fi nafsi annaha annahla, ya ce a raina sai na gano dabino fa Annabi ke nufi. Ina ba da mun gani. Ce to amma sai kasa yi magana saboda Baba Umar ya kasa ba da amsa, ko ba abokin shi Baba Abubakar ya kasa ba da amsa, Baba wane ya kasa ba da, zai ce fasta hayaitu ko eh na san amsa amma sai ina ji kunya ga dattawa ba su ba da amsa ba, ni yaro tsalam kuma in faɗa. Sannan sai Annabi da sallallahu alaihi wasallam da karke ce innaha annahala, Annabi ya ce dabino ce. Bayan sun koma gida, Abdullahi da Umar ya ce baba ce kaga da Annabi ya tambaye nan wallahi na san amsa. Shi to me yasa baka faɗa ba? Ya ce baba na ga ka kasa faɗa ne. Ko ga ya ce baba na ga ka gawa da gawa ne. Sai ce aini ina ma da a ce ka faɗa, ai ya fi a ce na mallaki kaza, ni na kasa ɗana ya yi ba shi kenan ba, ai gidan na nan ko. Yaran nan Allah ya muku albarka, mu ma duka Allah ya mana albarka. Allah ta'ala ala alam. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.